Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a ranar yaƙin Uhudu ya sanya dir'i guda biyu, ma'ana ya sa wani wasu silke guda biyu a jikinsa. To amma sun masa nauyi, baya iya hawa sama da su, saboda yana so ya hau sama kuma ya ga menene al'umma suke yi a wannan wajen. Sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai iya hawa sama ba saboda wannan silken da suke jikinsa guda biyu na yaƙi da ya saka a jikinsa, dir'an. To yana cikin haka sai sahabinsa, Allah ƙara masa da, Talha, sai ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ya hau sama ne don ya dinga ganin me ke faruwa a can gabansa. Wannan sahabi Talha ya zo ya kwanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka shi ya hau, ya duba ya ga me yake faruwa a baya. Wannan sahabi ya zama kamar tsani, kamar lada ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau ya duba abin da ya gani yana so kuwa, sai aka jira cewa ya kula aujaba Talha, ma'ana Talha ya samu abin da ake so ya samu. Allahu akbar. Menene Talha ya samu? Ita ce aljanna. Ya zama tsani, manzo Allah sallallahu alaihi ya taka kansa ya hau sama ya duba abin da yake so ya duba. Wannan yana na duk girmanka, in kana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ba wani mai girma ba ne, girmanka gaba ɗaya yana koma ƙasa.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.